نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da kyautarsa da baiwarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci na Umar ibn Abdulaziz da ke wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan layi na Usman Jikan Toro, inda muke yin karatu a cikin littafin Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabil Rashad. Karatu cikin littafin Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabil Rashad. Idan ba a manta ba, mun tsaya ne a gaban da yake magana, gaba ta 15, inda ma kuma yau shine wannan shine zama na huɗu a cikin wannan karatu, inda mala yake cewa wa min dhalika qawluhu ta'ala. Ana magana ne akan siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kyawawan sunayensa subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce daga cikin siffa na Ubangiji, wa min dhalika qawluhu ta'ala, daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine Ar-Rahman alladhi ittasafa bi sifati rahma, Ubangiji da ya siffanta da siffa ta rahma. Ubangiji mai rahma ne, Ubangiji mai jin kai ne ga bayansa. To shi wannan Ubangijin da ya siffanta da wannan siffa ta jin kai da tausayin bayansa, ala al'arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi, daidaito wanda ya dace da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mali ce wa qauluhu ta'ala, da faɗin Ubangiji da yake cewa a amintum man fis sama, yanzu kun amince ma wanda yake sama. Wane ne yake sama? Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake sama. Wannan ishara ne da ke yin nuni akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana fauqa arshihil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah yana can saman al'arshinsa da zatinsa, amma iliminsa ya kewaye ko'ina, ilimin Ubangiji yana ko'ina. Wa qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallama, da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa Rabbuna Allah, Ubangijinmu mai renanmu shine Allah, allazi fis sama, Allah nan wanda yake sama. Me wanda yake nuna maka ashe Allah na sama, sabanin masu cewa Allah na ko ina da zatinsa. Nusus na Alkur'ani da nusus na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna tabbatar da kasantuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a saman al'arshensa. Kuji, Rabbuna Allah, Ubangijinmu mai renanmu shine Allah, allazi fis sama'i, wanda yake sama. Taqaddasa ismuka, sunanka ya tsarkaka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa qala lil jariya, sannan ku tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan baiwan, aina Allah, ina Allah yake? Qalat, sai ta ce fis sama'i, Allah yana sama. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'tiqaha, ka yanta ta, fa innaha mu'mina, domin wannan mu'mina ce. Kenan ɗaya daga cikin alaman da ake gane bawa mumini ne shine yadda cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sama ne da zatinsa. Rawahu Malik ibn Anas wa Muslim wa ghayruhuma min al-a'imma. Imamuna Malik, Imamu dar al-hijra, da imamuna Muslim da sauran a'imma sun fidda wannan hadisi, hadisi ne ingantacce.
Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam li Husayn, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Husayn ibn ainihin Ubaid, manzo Allah yake ce mishi: kam ilahan ta'bud? Ainihin ababen bauta ne kake bauta mawa? Qala, sai ya ce sab'a. Shi yana bauta ma abin bauta ne har guda bakwai. Sittatun fil ardi, ya ce guda shidda daga cikin wayannan ababen bautan nawa suna nan doron ƙasa. Wa wahidan fis sama, amma ɗaya yana sama. Qala, sai manzo Allah ya ce mashi, wurin neman bukatunka, tsoronka da fatanka, dukkanin wannan malli ragabatika wa rahbatika? Qala: alladhi fi sama. Idan kana cikin neman buƙata, kana neman a yaye maka wani damuwa, kana cikin tsoro, kana fata, kana buri, kana kuma neman a biya maka wani buƙata, kana neman a kare ka daga wani abu, dukkanin wannan kana yin shi ne da wa? Ko kana neman dukkan wannan ne a wurin wa? Qala, sai ya ce alladhi fi sama. Duk inda tashi neman wani abubuwan, a bani arziki, a kare ni daga cutarwa, a yaye min damuwa, dukka wannan ina neman su ne a wurin Allahn da yake sama. Kenan ba wa'annan shiddan da suke ƙasa ba. Wannan kaga da kansa ya tabbatar da cewa Allah na ina? Allah na sama. Qala, sai manzo Allah ya ce mishi: faturki sitta, to idan haka ne ka bar wa'annan shiddan, wa abudi alladhi fi sama, ka bauta ma Allah da yake sama. Eh, wa'annan shiddan duk ka ban su, ka bauta ma ubangijin da yake sama. Wa ana u'allimuka da'watayn, kuma ni ina sanar da kai, ina koyar da kai wasu ainihin addu'o'i guda biyu. Sai manzon Allah ya koyar da shi addu'o'in, fa aslama, sai musulunta. Wa allamahu annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sanar da shi an ya kula, ya dinga cewa: Allahumma alhimni rushdi, ya Allah ka kimsa mun shiriya, wa qini sharra nafsi, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka kare ni daga sharrin raina. Duk da cewa dai wannan hadisi malamai sun ce yana cikin da'iful jami', hadisi ne da'ifi, kamar yadda hadisin da muka kawo a baya, hadisin da yake magana akan rabbuna Allahu alladhi fis sama'i taqaddasa ismuka, su ma suka ce wannan hadisi ne yana cikin da'ifut targhib. Wa fima nuqila min alamatin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi, daga cikin abin da aka nakalto na alamomin da ke yin nuni akan annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma kasantuwar sahabbansa ɗalibansa, fil kutubil mutaqaddima, a cikin littattafan wanda suka gabata. Domin idan ka koma littattafan magabatanmu, annabawan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ka samu a cikin littafin su an yi bayani, an nuna alamomin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan an nuna alamomi na ainihin sahabbansa, kamar yadda Allah yake ce mana Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah ya ce dhalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Kaga wannan yana yin nuni akan cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an ba da siffan su a cikin at-taura da injila. Dhalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injil. To shine nan ainihin hadisi yake mana nuni, ya ce wa fi ma nuqila min alamatin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi fil kutub al mutaqaddima, daga cikin abin da aka nakalto na alamomin da suke yin nuni akan annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suke yin nuni akan cewa shine annabin ƙarshe, cikamakon annabawa, kuma alamomin ke yin nuni akan cewa yana da wasu irin kalan sahabbai, shine annahum yasjuduna bil ardi. Haka aka rubuta a cikin littafin su cewa wannan annabin da shi da sahabbansa suna yin sujada akan ƙasa. Wa yaz'umuna anna ilahahum fis sama, kuma suna riya cewa Ubangiji da suke bauta mawa yana sama. Na fatan mun gane.
Warawa Abu Dawuda fi sunanihi, Imam Abu Dawuda ya fidda hadisi a cikin sunan ɗinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna ma baina sama'in ila sama'in, abin da yake tsakanin wata sama zuwa wata sama, masiratu kaza wa kaza, tafiya ne na tsawon shekara kaza da kaza. Misali a ce tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, to tafiyan shekara kaza ne da kaza. Wasu suka ce tafiyan shekara 500. Wa zakara al-khabar ila qawli, ya dinga ba da labari har zuwa inda ya ce wa fawqa dhalika al-arsh, e saman sammai bakwai, to a nan al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala take. Wallahu subhanahu fawqa dhalika, shi ko Ubangiji yana saman sammai bakwai. Duk shi wannan hadisi yana cikin Da'if Abi Dawuda, hadisi na 4700 da ainihin 23, hadisi ne malamai suka ce da'ifi ne. Fahadha, wannan wa ma ashbahahu, da ainihin hadisan da suka yi kama da su wanda za mu kawo su insha Allah, mimma ajma'a as-salafu rahimahumullahu ala naqlihi wa qabulihi, daga cikin ainihin hadisai wanda ainihin magabatanmu Allah ya musu rahma suka ainihin ɗauko shi kuma suka yi riko da shi kuma suka amshe shi, wanda yake yin bayani akan sifofin manzon Allah, siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, walam yata'arradu li raddihi, sannan babu wani bijirowa da suka yi na ƙaryata shi, wala ta'wilihi, ko bashi wani fassara wanda bai dace da shi ba, wala tashbihihi wala tamsilihi, ko su ainihin shabbaha shi ko su mathala shi, ba sa kamanta shi da dukkanin wani abu na halittu. Su'ila al-imam Malik ibn Anas, an tambayi Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, ɗaya daga cikin al'aimatul arba'a, yake cewa faqila ya aba Abdurrahman, aka ce ya baban Abdurrahman, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi, kaifa istawa, to ya Allah ya daidaita? Faqala, sai ya ce al-istiwa'u ghairu majhul, shi istiwa'un Allah abu ne sananne, ba wai abu ne wanda ba a sani ba. Kenan al-istiwa'u ma'lum, istiwa'un Allah sanannen abu ne. Wal kaif, amma ya kaifiya, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daidaita, ghairu ma'qul, kenan ghairu majhul ko wal kaif ghairu ma'qul, kenan sanin kaifiya wani abu ne wanda hankalinka ba zai iya ainihin halarto da shi ba, ka ce ga yanda Allah ya daidaita. Wal imanu bihi, amma imani da cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, daidaituwan da ya dace da Ubangiji, to shi kuma wannan imani wajibun, wajibi ne a gare ka. Wasu'alu anhu, ka zo kana tambayan ya Allah yayi alistiwa, bid'atun, wannan bid'a ce. Thumma amara bir rajuli fa ukhrija, sai ani imamuna Malik ya da ba da umarnin cewa to wannan mutumin a fidda shi daga wannan majalisin. Ya kun uwa, magana akan alistiwa, wanda shine gaban da muka fara karatu a kansa, akwai ayoyi da dama wanda malam bai kawo su ba, wanda dukkanin sun ka ɗauke su suna yin nuni akan istiwa'i na Allah subhanahu wata'ala, kuma suna yin ishara akan cewa Allah yana can saman sammai bakwai, can sama al'arshi. Shi sanya wani malami ke cewa, ilam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahma, annahu yajibu ala kulli muslimin, ya zama wajibi akan kowane musulmi, yu'minu bi asma'illahi al-husna, wanda ya imani da sunayen Allah kyawawa, wa sifatihi al-ula, yayi imani da siffofin Allah madaukaka, an tatawaffara ladaihi salasatu usulin, a samu wannan usul ɗin guda uku ta tare da shi. Al-aslu al-awwal, asali na farko, an yuqirra fi nafsihi, shine ya samu tabbatuwa a cikin ransa cewa annahu la ahada a'lamu billahi min Allah subhanahu, babu wanda ya kai Allah sanin kansa. E, ko kai ne ai misali a cikin yan adam, ai babu wanda ya kai ka sanin kanka. To shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da kyau in dai ka yi imani da sunayensa, ka yi imani da siffofinsa, to kuma ka yadda cewa Allah ya fi ka sanin kansa. Mun yadda? Ya ala kulli muslimin bi asma'illah an tatawaffar lai an yuqirra fi nafsihi annahu la ahada a'lamu billahi min Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi yasa Allah yake cewa qul a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuka sani ko Allah? Asali na biyu, annahu la ahada a'lamu billahi min al-khalqi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka dawo cikin halittu kuma, to babu wani halitta ƙwara ɗaya kuma da ta san Allah fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu ya fi kowa sanin Allah. Fa huwa a'lamul khalqi billah, manzon Allah ya fi dukkanin halittun duniya sanin Allah. Wa ma yantiqu anil hawa, saboda haka shi manzon nan ko me ya gaya maka akan Allah nan, to gaskiya ya gaya maka, domin shi manzon nan la yantiqu anil hawa, e baya furuci na sarrai. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa to wahayi aka yi wa manzon Allah. Kenan in ya ce maka wannan siffa ne ta Allah, kawai yadda ka yi imani, domin haka Allah ya mishi wahayi cewa haka ne siffan Allah. Mun gane? Al-aslu thalis, asali na uku, anna Allah, lalle shi Allah, bin nisbati lana, dangane da ainihin mu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wurin mu ghaibun, gaibi ne, lam narahu, ai ba mu ga Allah ba. Ko akwai wanda ya ga Allah? Ba mu ga Allah ba. To dangane da al'amarin Ubangiji game da mu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala gaibi ne shi. Kenan fala majala lil insani an yakhuda fi ma huwa ghaibun anhu. Kenan ba a ba mu wani dan adam dama ba ya kutsa cikin abin da yake gaibu ne a gare shi, min wasfin, na ƙoƙarin siffanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Babu wanda ya baka daman siffanta Allah da wata siffa ko sanya ma Allah suna da wata suna illa bi wahayin, sai da wahayi. Tunda Allah gaibu ne, to kana da buƙatan wahayi ya sauka ya ce maka Allah na da siffa kaza. Kana da buƙatan wahayi ya sauka ya ce maka Allah na da sunaye kaza. Waye zai koyar da kai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda Allah ya fi kowa sanin kansa, sannan a cikin halittu manzon Allah ya fi kowa sanin Allah, to Allah da ya san kansa a cikin Alƙur'ani ta hanyar wahayi sai ya ce siffansa ne kaza. Manzansa da ya fi kowa sanin Allah a cikin halittu, kuma shi wannan manzan baya furta san rai, duk abin da ya faɗa wahayi ne, to shi ma sai ya ce maka siffan Allah ne kaza. Me ya rage a gare ka? Imani kawai, at-taslim, mika wuya. Ba buƙatar wani tawili, wani tashbihi, wani tamsili, ƙoƙarin ainihin kore ma Allah siffansa. Ya ce yana da hannu, ka ce a'a ƙudura ce. Wa ake ka? Ai shi Allah ya fi ka sanin kansa. Shi yasa ya ce sunansa kaza ne. Ya fi ka sanin kansa, ya ce siffansa kaza ne. Yana magana. Wa kallama Allah Musa takliman. Ba mushi kayan shi, shi ce yana magana. Ba wanda ya aike ka. Wa ala hadha, akan wannan, fasiratul mustaqim, hanya miƙaƙƙiya fi babis sifati, a babin da ke magana akan siffofin Allah, shine an nasifa Allah, mu siffanta Allah ta'ala bima wasafa bihi nafsahu, da kawai abin da Allah ya siffanta kansa, wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama, mu siffanta Allah da abin da manzansa ya siffanta kansa, tunda mun yadda cewa shi wannan manzan ya fi kowa sanin Allah a cikin halittu, to mu siffanta shi Allah da abin da shi manzan ya siffanta mana Allah da shi. Sannan mun yadda mun imani cewa Allah nan ya fi kowa sanin kansa, to mu siffanta Allah da abin da shi Allah ya siffanta kansa. Wadih? Khalas, ba wani rikici a ciki. In kaga an shiga rikici to san rai ne ya shigo. Saboda haka akwai ayoyi na ce da dama wanda dukkanin wayannan ayoyin suna yin nuni akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sama ne. Kalla Ali Imrana, Ubangiji a cikin Ali Imrana yake ce mai idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, sai ce wa rafi'uka ilayya. A wa rafi'uka ilayya, an daga shi zuwa gawa? Zuwa ga Allah. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Kaga wannan aya ishara ne cewa ashe Allah na sama, domin gashi ne ya ɗauki Annabi Isa ya tafi da shi ina? Sama wurinsa. Haka Allah a Nisa'i yake ce mana wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi, bal rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ya daga Annabi Isa zuwa gawa? Zuwa gare shi a can sama. A cikin An'ami Allah yake ce mana wa huwa al-qahiru, sai ce fawqa ibadihi. Ashe Allah na sama. Wa huwa al-hakimul khabir. Idan ka koma An'ami, Ubangiji sai yake ce maka wa huwa alqahiru, sai ce fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafaza hatta idza jaa ahadakum almaut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Haka idan ka dawo la'arafi, Ubangiji sai yake ce maka inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Haka Allah ya ƙara maimaita mana a Yunus yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin, sai ce thumma stawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Da ya koma ra'adu, sai Ubangiji yake cewa Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Idan ka koma Nahli, Ubangiji sai yake ce mana yakhafuna rabbahum min fawqihim, mahallu shahid, min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah na ina kenan? Yana saman su. Idan ka dawo Taha, sai Allah ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Eh, Ubangiji mai rahama ya daidaita a saman al'arshi. Ka koma Furqan, sai Ubangiji yake cewa allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Ka koma Sajda, sai Allah yake cewa tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Tanzilul kitabi daga nake sokowa? Sama. Haka idan ka kawo ainihin Sajada dai, zaka je ku samu inda Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, sai ƙara cewa thumma stawa 'ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Allah ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi. Daga ina Allah yake at-tadbir? Daga ina Allah yake jujjuya al'amura? Yayi rana, yayi dare, yayi ruwa, yayi duhu, yayi damuna, yayi rani. Allah ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi. Ko ba haka ba ne? Ashe Allah na sama, a sama ne yake at-tadbir ɗinsa. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Ka dawo Fatir, sai Allah yake cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Wannan ishara ne akan Allah na ina? Allah yana sama ya ku yan uwa. Ubangijin ne ya ce yana sama. To da mamaki kai kuma kai ƙoƙarin cewa ubangijin nan baya sama. Ka koma Zumar, ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Tanzil daga sama ake sokowa. Wa yake sokarwa? Daga Allah. Haka idan ka dawo Hadid, sai Allah yake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ko Matalaq, sai Allah yake ce mana Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru. Kuji, yatanazzalu al-amru daga ina kenan? Daga sama. Yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. To dawo Mulk, sai Allah yake ce mana a amintum man fis sama, a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama. Wa man fis sama? Allah. An yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. A Ma'arij sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ce mana ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi. Zuwa gawa? Zuwa ga Allah. Wayannan ayoyi ne daga cikin Alkur'ani wayanda suke tabbatar da Ubangiji yana sama al'arshi. Kun ga a baya mun ce ka siffanta Ubangiji da mene? Da abin da ya siffanta kansa. Yanzu Allah ne ya siffanta kansa a nan cewa yana saman al'arshi. To sai hadisai, domin ai mun ce kuma ka yi imani Da siffantawar da manzon Allah ya siffanta Allah da shi, domin shi manzon Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. To ga hadisai na manzon Allah da suka ce Allah yana sama. Imam Abu Hurairah ya rawaito mana hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin gama halittu, ya yanke duk abin da zai yanke na halittu, ya yi wani rubutu wanda wannan rubutun yana can wurin Allah subhanahu wa ta'ala a sama al'arshensa. Me Allah ya rubuta? Ya rubuta inna rahmati sabaqat ghadabi, lalle rahmata jin kaina ta rigayi fushina. Ya hadisin yake? Yace kataba indahu fawqa arshihi, Ubangiji ya rubuta a wurinsa a ina? A can sama al'arshensa. Imam Ibn Khuzaimata rahimahullahu ya ce ya bi dukkanin hanyoyin wannan hadisin, ya bibiyi dukkanin wannan hadisin. Amlaitu turuq hadha al-khabar fi ghairi hadha al-kitab, fal khabaru, ya ce wannan labarin dalun ala anna rabbana jalla wa ala fawqa arshihi alladhi kitabuhu. Yace wannan yana yin nuni akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshensa, wanda a can ne yayi wannan rubutun da ya ce inna rahmati ghalabat ghadabi, ko inda ya ce rahmata ta ainihin rinjayi ko ta rigayi fushina. Haka ne Imam Abu Hurairah ya ƙara fidda mana hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda manzon Allah yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu yana saukowa saukan da ya dace da Allah, kulla lailatin ila sama'i duniya, a kowace dare Ubangiji yana saukowa saman duniya, hina yabqa thuluthul layl akhir, yayin da ya kasance ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. Ya ƙulu, sai ya ce man yad'uni, wane ne zai roƙe ni, fa astajib lahu, in amsa masa. Man yas'aluni, wane ne zai roƙi wani abu a gare ni, fa utiyahu, in bashi. Man yastaghfiruni, wa yake neman in gafarta masa, in rufa masa asiri, fa aghfir lahu, in gafarta masa. Ubangiji yana saukowa saman duniya, sauko wanda ya dace da Ubangiji. Shi sa Ibnu Abdul Bar rahimahullahu ta'ala yake cewa wa fi hadha alhadisi, a cikin wannan hadisi, dalilun ala anna Allah azza wa jalla fi sama, yana yin nuni akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sama, alal arsh, sama al'arshansa, min fawqi sab'i samawat, a can saman sammai bakwai. Wa ilmuhu, amma iliminsa, fi kulli makanin, ilimin Allah yana kowane wuri. Kama qalat jama'a, kaman wanda shine abin da jama'a suka ambata, wato Ahlus sunnati, ma'abota sunna, ahlul fiqhi, ma'abota fahimta, wal asari, ainihin ma'abota hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hujjatuhum zawahirul qur'ani fi qawlihi ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Kuma hujjan su shine zahirin alqur'ani da yake nuni akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi. Abi Sa'id al-Khudri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ala ta'manuni, shin ba za ku amince min ba? Wa ana aminu man fi sama'i, alhali ni amintaccen wanda yake sama ne. Waye yake sama? Allah. Ya'tini khabaru sama'i, labarin sama yana zuwa min sabahan wa masa'an, safiya da maraice. Kenan shi amini amintacce ne a wurin wa? A wurin Allah, domin Allah shine wanda yake sama. Haka ne Ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kara masa yadda shi da baban shi Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana khutba. Me yake cewa a wannan ranar da manzon Allah yake khutban nan? Manzon Allah yana daga ainihin kansa sama, yana cewa Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu. Da wa yake magana? Da Allah. Allah na ina? Yana sama. A ina yake daga fuskansa yake kallo? Zuwa sama. Me yake cewa? Yana cewa Allahumma, ya Ubangiji na, hal ballagtu, shin na isar da saƙonka? A hajjin bankwana ko yana cewa ya Allah na isar, ya Allah na isar. Hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu.
Allahumma hal ballagtu. Ibn Abbas yake cewa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, innaha lawasiyatun ila ummatihi, wallahi wannan wasiya ce ta manzon Allah zuwa ga al'ummansa, falyuballigh ash-shahidul ghaib, duk wanda yake nan to ya isar da wannan saƙon ga wanda baya nan. A wata ruwaya manzon Allah yake cewa, ruwaya ta Imamu na Muslim, wa qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi. Wa qad taraktu fikum, haqiqa na bari a cikin ku, ma lan tadillu, abin da ba za ku taɓa ɓata ba, ba'dahu, bayan kun yi riko da shi, in i'tasamtum bihi, ba za ku taɓa ɓata bayana ba ma damar kun yi riko da wannan abin da na bar muku. Me wannan? Shine kitabullah, littafin Allah. Wa antum tus'aluna anni fama antum qa'ilun, qalu nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Ya manzan Allah, haƙiƙa ka isar, ka yi nasiha, ka isar da dukkanin saƙo da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko ka zuwa gare shi. Faqala, sai manzan Allah bi isba'ihi sababa, da ainihin ɗan yatsansa, yarfa'uha ila sama, yana ainihin daga wannan yatsan nasa zuwa sama, wa yankubuha ila nasi, kuma yana ainihin jiyo da ita zuwa ga mutane. Mai manzan Allah yake cewa? Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida cewa na isar da saƙonka. Ina yake yin nuni? Sama. Zuwa gawa? Zuwa ga Allah. Allah ya shaida akan me? Cewa ya isar da saƙonsa zuwa ga al'ummansa. Ya yi haka har sau uku. Wannan dalili ne akan cewa Allah na ina? Allah yana sama. ‘Yan uwa, muna ganewa? Na. Sannan akwai ainihin hadisi na Anas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ɗaya daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uwar mumine mamanmu Zainabu bintu Jahshin, tana yin alfahari, e tafkharu ala azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, tana yi wa matan annabi sallallahu alaihi wasallama alfahari cewa zawwaja kunna ahali kunna, ku kam iyayenku ne, iyalanku da ‘'yan uwanku su ne suka taru suka aurar da ku zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa zawwajani Allah ta'ala min fawqi sab'i samawati, ni ko Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala ya aurar da ni zuwa ga manzon Allah a can saman sammai bakwai aka ɗaura aure na. Allah na ina kenan? Allah yana can saman sammai bakwai. A riwaya ta Amir, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kanat Zainabu bintu Jahshin, Zainab bintu Jahash ta kasance ta ƙulu lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, tana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, zawwajanika ar-rahmanu azza wa jalla min fawqi arshihi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda shine wanda ya siffanta da siffa ta rahama, ya aurar da ni gare ka ne a can saman al'arshi. E, ita ba mu mutane ya ku bayi ne aka aura mata, ita Allah ne ya aurar da ita a can saman sammai bakwai. Ga hadisin Muawiya ibn al-Hakami as-Sulami radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, wanda mun kawo gutsuran ainihin hadisin ɗazu, wanda yake yin bayani akan cewa yana da baiwa ko wanda wannan baiwan ta kasance yana mishi kiwo a ainihin gefen ainihin Uhud, kan dutsen Uhud da gefen Uhud, suna mishi kiwon dabbobi. Sai aka waye gari wata rana cikin dabbobinta ta dawo daga kiwo, ashe ainihin kyarkeci ya ɗauke dabba guda ɗaya. Shi kuma da ya zo, ka san ya kamata idan aka je maka kiwo aka dawo, to ka zo cikin dabbobinka ka duba su, ka duba lafiyarsu, ka duba yawansu da sauransu. So da ya zo duba lafiyar dabbobin da duba yawan dabbobin, sai ya lura cewa akwai dabba guda ɗaya da babu. To shi kuma ɗan adam ne, sai ya fahimci cewa kyarkeci ne ya cinye wannan dabba. Abin ya mishi zafi, har ya yi ma ita wannan baiwa hukunci, hukunci kuma mai zafi. Sannan hukuncin sai ya dame shi. Bayan ya yi hukuncin, sai ga kai, bai kamata ya ma wannan baiwa irin wannan hukuncin ba. Sai ya kawo kanshi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ma manzon Allah bayanin dukkanin abin da ya faru. Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ko in yanta ta ne, domin wannan abin da ne ya dame ni, Ko kawai in yanta wannan baiwar? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tini biha, zo min da ita wannan baiwar, kirawo ta, taho da ita. Fa ataituhu biha, yana ba da labari ce sai na zo manzon Allah da wannan baiwar tawa. Fa qala laha, sai manzon Allah ya ce mata, aina Allah, ina Allah yake? Qalat fis sama'i, tace Allah yana sama. Qalat, qala, sai ya ce, man ana, wane ne ni? Qalat, sai ta ce, anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Qala, sai ya ce, i'tiqha, ka ‘yanta ta, fa innaha mu'mina, domin ita wannan ainihin baiwa mumina ce. Wannan hadisi me yake ishara akai? Yana ishara, ku kalli wannan baiwan da kanta ta san cewa Ubangiji yana sama. Tambaya kawai aka yi mata, aina Allah, aina Allah yake? Qalat fis sama, tace Allah yana sama. Aka tambaye ta wane ne ni? Tace anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ga hadisin Abdullahi ibn Amr, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, wai da suke yin rahma ma ainihin bayi, suke jin kan bayi, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai rahama su ma yana musu rahma. Irhamu man fil ardi, ku dinga jin tausayi da rahama ma waɗanda suke ƙasa, yarhamukum man fis sama, sai ubangijin da ke sama ya muku rahama. Kenan Allah na ina? Allah yana sama. A riwaya ta ainihin Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yarham man fil ardi, duk wanda baya yi ma wanda yake ƙasa rahma, lam yarhamhu man fis sama, wanda yake sama ba zai mishi rahma ba. Ga hadisin Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, wallazi nafsi biyadihi, wallahi babu wani mutumin da, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashiha, babu wani mutumin da zai kirayi matarsa akan ta zo ainihin makwancinta, fata'aba, wannan matan ta ki zuwa, fata'aba alaihi, ta ki zuwa gare shi, illa kana alladhi fi sama, face sai ya kasance wanda yake sama, shine wa? Allah subhanahu wa ta'ala, sakhitan alaiha, yana fushi da akanta, hatta yarda anha, har sai mijinta ya yarda da ita. Ina fatan mun gane. Kenan wannan yana yin nuni akan Allah na ina? Allah yana sama, ya ku yan uwa. Ga hadisin Imam Abu Hurairah ta, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man tasaddaqa bi adli tamratin min kasabin tayyibin wala yas'adu ila Allah illa at-tayyib. Mahallu shahid, babu wani abu da yake tashi tafi zuwa ga Allah sai abu mai kyau, sai abin da yake na halal da sauransu. Fa inna Allah yataqabbaluha bi yaminihi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana amsan wannan sadakan da kai da hannunsa na dama. Dukkanin hannayen Allah dama ne, Allah bai da hannun hagu. Ina fatan mun gane. Yan uwa, da wannan da hadisai da dama suna yin nuni akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Wallahi hadisin da manzo Allah yake cewa yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran. Kaga wannan ma ishara ne akan cewa Ubangiji yana sama. Fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijabun, yana magana akan addu'a da take tashi sama akan gamam, ake ce babu ainihin wani ainihin shamaki tsakaninta da wa? Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi ainihin gaban da yake magana akan wata siffa sabuwa ta ainihin Ubangiji, shine siffan magana, cewa Allah yana magana. Wannan yau insha Allah duk karatun mun yi shi ne akan istiwa'i na Allah subhanahu wa ta'ala a can sama al'arshensa. Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Abinda ainihin muka faɗa wanda yake daidai, Allah ya amsa mana, inda muka yi kuskure Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shafe kuskuren kuma ya ainihin nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.